Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren wata uku, kashi na 38. A halin yanzu ta gama aminta bokan da suka je wajensa ita da Ashe, mashahurin maƙaryaci ne. Dan da gashi turaren da ya bata ta ba Ummul ya sa ta faɗa a uku. Dama ita bata taɓa yarda da aikin boka ba, ko can baya. Ashe ce ta ingiza ta suka je. Sannan a matse take ta dawo da ɗanta gare ta. Ba za ta gushe ba, za ta ci gaba da roƙon Allah ya yafe mata kauce hanyar da ta yi, don tabbas ta ga aya. Zuciya tana cikin nutsuwa da aminci matuƙa, Haidar ɗinta na tare da Ummul. Ta aminta da hankali da nutsuwar Ummul. Tana da yaƙini ɗanta ba zai taɓe ba cikin ikon Allah matuƙar yana tare da Ummul. Da wannan tunani zuciyar Momi ta ɗan samu nutsuwa. Bayan shuɗewar awanni ta miƙe da kyar don tunaninta ya tafi, musamman da ta ji babu ɗuriyarsa. Ta leƙa windo a hankali kamar mai tsoron kar a ganta. Ga mamakinta sai ta hango shi zaune a ƙasan wata bishiya. Ya ba da baya da inda take tsaye daga cikin ɗakin. Daga tsuntsaye kamar dangin tattabaru sun taru a gabansa, sai watsa musu abinci yake suna ci. Wasu har kamar za su ɗane masa hannunsa. Kai da gani za ka fahimci yana cikin annashuwa da jin daɗin abin da yake yi. Jiyowa yana watsa sauran abincin, sai ta hango kyakkyawan murmushi a fuskarsa, abin da bata taɓa gani ba. Zuciyarta ta yi wani irin yankewa, ta yi sauri ta koma da baya haɗi da jingina da jikin gini. Ta ɗauki lokaci a haka kafin ta kuma rantsa idanunta sakamakon tunowa da ta yi da yanayin da suka kasance ciki ba da jimawa ba. Ba da san dalili ba, amma sai ta ji hawaye sun ziraro mata. Ta ji ma'ana a tsaye kafin ta buɗe limsassun idanunta da suke jiƙe da hawaye, ta kuma leƙa wunda, amma sai ta ga bata gan shi ba a wannan karan. Babu tsuntsayen, shi ma baya nan, babu ko alamunsa. Ta sauke ajiyar zuciya a hankali kafin ta yi ƙoƙarin saita kanta. Bata sanya za a yi ta escaping kurkukun da Haidar ya ɓoye ta a ciki ba. Bata san hanya ba, ba kuma ta san ta inda za ta iya isa ga Momi ba. Sai dai abin da take da tabbaci shine za ta fice, tunda ta yi sa'a mukullin yana tare da ita. Za ta fice ko don ta je ta ceci Momi. Har abada ba za ta bari Momi ta tafi prison saboda ita ba. Da sauri-sauri ta isa ƙofar, ta murɗa mukullin ta fara ƙoƙarin ficewa a hankali cikin sanda. Tana tafe tana waige ga tsoro da ya cika ta. Sai dai tana zuwa ƙofar da za ta fitar da ita waje, ta ji gam an riƙe hannunta. Ƙiris ya rage bata saki ƙara ba, amma sai ta ji an toshe mata baki. Ta ɗago idanunta masu cike da tsoro tana duban Haidar da ke huci yana dubanta. Ya tsare gida ya ce, "So kike ki gudu? Ina kike tunanin za ki gudu ki je? Amsa ni, guduwa kike so ki yi?" Sai ta girgiza kai, hawaye yana ci gaba da gangaro mata. Ya ci gaba da janyo ta yana faɗin ba za ta bar wannan gidan ba har sai ta yi abin da ya umarce ta. Da ƙarfin gaske ya tura ƙofar ɗakin ya jefa ta a ciki. Cikin rawar jiki Ummul ta soma ƙoƙarin rarrafowa tana faɗin, "Don Allah kar ka sake rufe ni. Don Allah ka ji tausayi na ka ƙyale ni in fita. Na maka alƙawari ba zan zauna a cikin rayuwarka ba. Dan shh." Ya mata alama da yatsansa a kan leɓensa. Ya duka gabanta inda take duƙe tana hawaye cikin rawar jiki. Sai ta soma ƙoƙarin matsa da baya, ganin ya duƙo gabanta suna fuskantar juna. Ga zuciyarta da bata daina tsinkewa ba. Ya ɗan ɗauki lokaci yana dubanta kafin ya kau da kansa gefe. Ya sa hannu ya kamo hannunta cikin ƙoƙarin hana ta ci gaba da matsawa. Tsoro ya hango sosai akan fuskarta. Sai ya soma sassauta riƙon da ya mata a hankali. Ɗan kwalinta da ya faɗa a gefe ya ɗauko. Ta ga ya kuma nufo ta, ta ci gaba da ƙoƙarin matsawa har sai da ta isa jikin bango. Ga mamakinta bai mata komai ba, sai rufa mata ɗan kwalin da ya kuma duka a gabanta suna fuskantar juna. Ta sada kanta ƙasa, tsoron da ke fuskarta bai gushe ba. A hankali ya soma faɗin, "Look, za ki iya kira na mugu, amma ni ban tsane ki ba. Sannan hakan baya nufin na damu da ke. Kuma idan har kika yi abin da na sa ki, ki yarda da ni, zan ƙyale ki ki tafi." Ta ɗago rinanin idanunta tana dubansa, sai ya jinjina mata kai a hankali alamun tabbatarwa. Dubansa take, shi ma ita yake duba, sai ta sadda idanta a hankali tana mai girgiza masa kai alamun a'a. Cikin sanyin murya mai gauraye da rauni take faɗin, "Ubangiji na ya bani umarni da na maka biyayya cikin abin da bai saba masa ba. An shar'anta wa mace neman aljanna a ƙarƙashin ƙafar mijinta, kamar yadda shi ma namiji tashi aljanna take ƙarƙashin ƙafar mahaifiyarsa. Ka sani Momi da kake ƙoƙarin tura kurkuku, taka aljanna tana wajenta ne." Shiru bai ce komai ba, sai ta goge hawayen da suka gangaro mata kafin ta ci gaba. Shin akwai ɗa Ɗan adam da zai wasa da aljannarsa. Cikin ƙarfin hali ta yi magana duk da zuciyarta da ke bugawa. Katse ta Haidar yana faɗin, "Ki rufe min baki." Ya nuna ta da yatsa sannan ya ci gaba. "Kina tunanin ke wace ce?" Sai ta tsinci zuciyarta da ba Haidar amsa da faɗin, "Ni matarka ce." Kamar wanda ya ji amsa da zuciyarta ta bayar, sai ya ci gaba da jinjina kai yana faɗin, "Ki gaggawar aikata abin da na umarce ki da shi don ki samu ‘yancinki. Ba za ki so zama da mugu a matsayin miji ba." Ya ƙara shi yana tsare ta da ido. Girgiza masa kai tai, "Kai ba mugu ba ne, kana da kuma zuciya mai kyau. Wanda har zai ji tausayin dabba ya bata abinci, ba na jin zai ƙi jin tausayin mahaifiyarsa wacce ta yi sanadiyar zuwansa duniyar nan. Ta rene shi har kawo girma." Katse ta yi da faɗin, "Enough! Ya ishe ki haka. You don't know anything. Ke biki san komai ba game da wannan matar." Sosai Ummul ta razana da yanayinsa. Haidar ya ci gaba cikin tsananin huci. "Eh, haka ne. Wataƙila ta yi sanadiyar zuwa na wannan duniya. Amma na so a ce ta bani na mutu tun ina yaro da rayuwar kuncin da ta bani. Yes, wataƙila ta rene ni ne kamar yadda kika ce. Amma a tsorace nake gaba ɗaya rayuwata." Ya ci gaba da jinjina kai yana duban Ummul da idanunsa da suka kaɗa suka yi jazir. "Ta rene ni cikin ƙasƙanci, tana jifana da kalamai masu muni. Ta rene ni tana kulle ni a ɗaki mai duhu. Tana tura min takardun sakamakon makaranta na cikin bakina, tana faɗin sai na cinye su. Ta rene ni cikin ƙoƙarin ganin na biya kurakuranta." Ya ci gaba. "Saboda ita na girma ina jin bani da wani amfani. Na girma cikin kunci da baƙin ciki." Ya ci gaba da huci yana jinjina kai. "Sannan ya ɗauke ni shekaru kafin na fara daidaita rayuwata." Ya matso da fuskarsa kusa da tata. "Ko kin san na fara shakku da kokonton ita ɗin mahaifiyata ce ta asali? Kin san ya kake ji ka soma shakku da kokonton sanin wane ne kai?" Suka ɗauki lokaci a haka suna duban juna, hawaye yana gangaro wa Ummul. Haidar ya matso kusa da ita haɗi da sassauta murya. "Da haka ki daina yin kamar kin san komai." Yana gama faɗin hakan ya sa kai ya fice ba tare da ya kuma yunƙurin rufe ta ba. Tana jin ƙarar tashin motarsa, ta yi saurin leƙawa. Nan ta ga ya fusgi motar ya bar wajen a guje. Ta bi bayan motar da kallo har ya ɓace wa ganinta. Sai ta tsinci kanta da ya masa addu'a kasancewa cikin aminci. Jiki a sanye ta dawo da baya ta zauna akan gado haɗi da rafka tagumi. Ta rasa mai zuciyarta ke ji game da al'amarin Haidar. Idan ta fahimce shi, kamar dai ya fito da abin da ke masa ciwo a zuciya ne. Har ƙasan zuciyarta ba ta jin shi ɗin mugu ne. Sai ta samu zuciyarta da tausayawa rayuwar Haidar. Dan bayan abin da ya gama faɗa, ta fahimci alaƙarsa da mahaifiyarsa ta samo nakasu ne tun yarinta. Sosai ta ji tana son sanin asalin wane ne Haidar. A wata fuska sai take ganin kamar ita da shi suna da ƙaddara mai kamanceceniya, musamman a ɓangaren abin da ya shafi alaƙarsa da iyayensu. Tunanin Umma da irin rabuwar da suka yi faɗo mata. A hankali ta limshe idonta, hawaye yana gangaro mata. Rana har dare bata kuma saka shi a idonta ba. Hisham ya tsaki a karo na ba adadi. Da alama amfanin Darin ya ƙare a cikin rayuwar Haidar. Da alama Anisa ce kawai yanzu za ta yi masa amfani wajen cimma burinsa. Idan kuwa har amfanin Darin ya ƙare, bai ga amfanin zamanta da Haidar ba. Wataƙila idan asirin da Darin ta masa ya karye, Haidar zai fito da Ummul daga inda ya ɓoye ta. Ba zai iya jure rashin sanin ina Haidar ya kai Ummul ya ɓoye ba. Ya san Haidar sosai, idan zai mutu ba zai taɓa sanar da kowa inda ya ɓoye Ummul ba. Shi mutum ne da yake aiwatar da abubuwansa ba tare da shawarar kowa ba. Shi mutum ne da bai da kusanci da kowa face zuciyarsa da abin da ta raya masa. Idan kuwa har haka ne, Darin ba ta da wani amfani. Da ita da dodon nata ƙarya suke. Dan da asiri bai wani aiki ba, ya kamata ya gwada tactics ɗin Anisa. Wataƙila ta haka zai samu ya mallaki Ummul. Shi akan ya rasa Ummul, ya yarda zai yi abandoning ɗin mission ɗinsa na son ganin bayan mahaifinsa, wato Injiniya Aliyu Maitama da ahalinsa. Da wannan tunani ya miƙe yana wuce, ya ayyana a cikin zuciyarsa ba zai taɓa barwa Haidar Ummul ba. Soyayyarsa ga Ummul shine abu na ƙarshe da ya kamata ya tabbatar bai bari Haidar ya riga shi samu ba. Hajja ta sa masa albarka da shi da ita. Ummul bata cancanci miji irin Haidar ba. Bata cancanci zama cikin ahali irin na Maitama ba. Akan ya mallake ta, ya yarda ya rasa komai. Ya ƙarasa ya janyo wata drawer. Ƙasan drawer ya ɗaga tile guda, sai ga wani baƙin tulu an rufe samansa da jan ƙyalle. Dama shi yake ajiye da wannan tulun, wanda hakan ya sa yake riƙe da Darin a tafin hannunsa. Darin ba ta da abin cewa sai abin da Hisham ya faɗi. Duk da ita da sunanta da sumanta da na Haidar aka haɗa aka yi asirin, amma ba ta da kataɓus don ba ta san ina Hisham ya ɓoye tulun ba. Shi yasa a kullum take bin Hisham a sannu, dan dodon tsafi ya sanar da su duk ran da tulun nan ya fashe, asirin zai karye, sannan Haidar zai rabu da ita. Zai nuna bai ma taɓa saninta ba. Ko da Hisham ya ji haka, Sai ya wufe ya ɗauke tulun ya ɓoye, don ya samu ya riƙe Darin a cikin hannunsa ta dinga yin duk abin da ya umarce ta. Wannan dalilin ya sa Darin ba ta da wani kataɓus sai abin da Hisham ya faɗi, tunda tulun na wajensa. Ya masa ɓoyo mai nisa kamar yadda Dodo ya sanar da ita. Haka ya sa Darin ke bin Hisham a sannu gudun kar ya fasa wannan tulun ya karya asirinta na kasancewa mata Haidar. Sauri sauri ya fito daga gidan nasu tulun runguma a hannunsa. Darin na tsaye a harabar gidan tana faman Safa da Marwa, ta hange Hisham na zuwa. Ta yi tsaye cak tana dubansa, ƙirjinta na bugawa. Ba ta ƙara razana ba sai da ta hangi hannun Hisham rungume da baƙin tulun da Dodo ya ƙulla aurensa da sumata da suman Haidar ya rufe a cikin wannan tulu. Ya kuma tabbatar mata matuƙar wannan tulun na nan yadda yake. Aurensa da Haidar babu abin da zai same shi sai mutuwa ce za ta raba. Ta nufo Hisham cikin rawar jiki tana faɗin, "Finally za ka danƙa min ajiyar makullin aurena da Haidar." Ta yi magana da murmushi a fuskarta. Amma sai Hisham ya dakatar da ita da faɗin, "Stay right there." Sai ta ja ta tsaya, zuciya tana ci gaba da tsinkewa. Cikin rawar murya take furta, "Hisham, me ke faruwa?" Murmushi Hisham yake da gefen baki. "A halin yanzu baki da wani amfani a wajena. Kuma kin san abin da nake da mutanen da ba su da sauran amfani a wajena. Ina watsar da su ne kawai, kamar dai haka." Ya ƙara shi yana ƙoƙarin sakin tulun. Darin ta zaburo tana ƙoƙarin yiwa kansa. "No Hisham, kar ka aikata min haka please. Kar ka tsinka igiya aurena da Haidar. Wallahi ina son shi da gaske." Dariyar raina hankali Hisham ya "So, kika ce kina son shi? Ta yaya zaki soyayya da mutumin da baya cikin hayyacinsa? Bai ma san da ke ba, ko in ce bai san da aurenki ba. Ko kuma na ce idan ma ya sani, to auren yana fluctuating a cikin kansa." Darin ta girgiza kai tana hawaye. "Wataƙila bai sanya aka yi aurenmu ba, amma na yi alƙawarin kare wannan auren har ƙarshen numfashina. Ba za ka raba aurenmu ba, Hisham." Ya kuma murmusawa har lokacin bakin kaskon na hannunsa. "In tuna miki yadda aka yi kuka haɗu ne?" Ta kasa cewa komai sai hawaye da ke gangaro mata. Hisham ya ci gaba. "Wata rana ne a airport, za mu tafi wani construction work a Lagos muka haɗu da ke a jirgi. Tun da na ga yadda kike kallon Haidar, na tabbatar kin kamu da sansa. Kin yi ta ƙoƙarin shige masa, amma sai kika lura ba za ki samu wannan damar ba. Kuma kamar kin haƙura, na same ki na miki proposal idan kina son abokina da gaske. Kika kuma tabbatar min da za ki iya yin komai don kawai ki mallake shi. Na baki zaɓi cewa za ki mallake shi, amma za ki min aiki a jikinsa. Za ki zame min kamar spy wacce za ta riƙa naɗo min komai na duk abin da yake ciki a rayuwarsa, domin ni ma na cimma nawa burin. Da ni da ke muka haɗa ƙarfi da ƙarfi. Ni na nemo miki sumar Haidar, aka haɗa da naki sumar, muka kai gaban dodon tsafin ku, aka ƙulla auren ku da Haidar, kamar yadda dodon ya buƙata. Ya kuma tabbatar mana da duk inda Haidar yake zai bayyana a matsayin mijinki, za ki bayyana masa a matsayin matarsa. Haka ne?" Da ci gaba da girgiza kai tana hawaye. Hisham ya ci gaba da murmusa. "Ki gaggawa ɓacewa daga cikin rayuwar Haidar. Dan idan kika jira na fasa kaskon nan, Haidar sai ya kusan kashe ki da hannayensa kafin ya miƙa ki ga hukuma." Darin na huci take dubansa. "Na rantse da Allah baka isa ba Hisham. Baka isa ka raba ni da abin ƙaunata ba Haidar." Ta ƙara shi tana kokawa ƙwace kaskon daga hannun Hisham. A daidai lokacin Haidar ya ƙara so. Hisham na hango shi ya ci gaba da kokawar ƙwace kaskon daga hannun Darin yana faɗin, "Allah ne ya tona asirin ki mashirka. Ni dama na jima da fahimta ba tsakani da Allah kike zaune da abokina ba. Kuma yau sharrin ki zai koma kanki dan sai na fasa wannan kaskon da na ganki da shi. Yau Haidar zai fahimci gaskiya abin da na ta nusar da shi a kanki." Ai garin kokawar nan kasko ya ƙwace ya faɗi ƙasa, ji kake tas ya fashe. Sai ga baƙin hayaƙi na tashi. Darin ta saki ƙara tana soshe-soshe yayin da Haidar ya kama kansa da ya masa wani irin sara. Ya duka nan a wajen yana riƙe da kan nasa haɗe da sakin ƙara wanda bai san yana yi ba. Nan ya kwanta a wajen kamar sumamme. Hisham ya yo kansa a guje yana jijjiga shi yayin da Darin ta ƙaraso tana haki. Ta dubi Hisham da ke jijjiga Haidar ɗin wanda da alama su maye. Ta nuna Hisham da yatsa. "This is far from over, Hisham. Ko in ce shadow. Ka tsammaci dawowata don ni ce zan da maka a matsayin shadow." Murmushi Hisham ya mata da gefen baki. "Kafin ki da na miki alƙawarin na ɗauke duk abin da nake son ɗaukewa daga wajen Haidar. Ba za ki same ni a cikin rayuwarsa ba." Ya ƙara shi yana mai kashe mata ido ɗaya. Da baya da baya ta dinga tafiya ta shiga gidan a guje ta soma tattara yanata yanata. Hisham ya ɗauki Haidar ya shigar da shi cikin gidan ya kwantar akan kujera bayan ficewar Darin. Bayan shuɗewar wasu mintoci, Haidar ya soma buɗe idonsa da suka yi masa nauyi. Yana jin kamar abin da aka ƙulle yake jin ya masa nauyi a ƙirji an ɗage masa shi. Wani cunkushewa da yake ji a zuciyarsa da kunyansa, sai ya ji kamar an ɗaga masa abu mai nauyi da aka ajiye a cikin ƙirjinsa.
Tilan abokinsa Hisham ya gani zaune a gefensa yana danna masa towel akan goshinsa. Hisham na ganin Haidar ya buɗe ido ya sakar masa murmushi yana hamdala. "Alhamdulillah, Haidar, ka tashi?" Sosai Haidar ya miƙe yana ƙare wa Hisham kallo. "Me ke faruwa, Hisham? What just happened?" Hisham bai kai ga bashi amsa ba, ya hangi hotonsa da Darin makale a falon, ta makale a cikin jikinsa. Ya juyo yana duban Hisham, zuciyarsa na bugawa da sauri-sauri. Sai ya miƙe ya isa jikin hoton yana kallo sosai. A hankali komai yake da masa. Don daga haɗuwarsa a airport da irin shige masa da ta so ta yi bata samu ƙofa ba. Da har wajen aikinsa a Lagos ta bisu, da tsanar da ya mata, da kuma tuna tabbas ya yi zaman aure da ita, auren da ba zai ce ga yadda aka kulla ba. Auren da wani lokaci ya tuna da ita, wani lokacin ya mance da ita. Idansa na ga kan hoton yake furta, "Ya aka yi na kare da auren yarinyar nan, Hisham?" Hisham ya miƙe yana mai furzar da huci. Ya ɗan tako kusa da Haidar ɗin, su duka biyu suna kallon hoton, kafin Hisham ya gyara murya. "Tambayar da na jima ina maka kenan, Haidar. Ka mance?" Hisham ya ci gaba. "Tun a fara ban sanya aka yi haka ta kasance ba, Haidar. Sanin irin ƙiyayya da kai wa yarinyar nan a haɗuwar ku ta farko a airport. Ka tuna? Ganin ka kawai ne da ita a matsayin matarka. Ban sanya aka ƙiyayya da kake mata ta rikide ta koma soyayya ba. Soyayya da har ta kai ku ga aure. Auren da bayan ni ko iyayenka baka sanar musu ba. Kuma ni ma ka hana ni in sanar da su." Haidar ya shiru kamar mai nazari don ya san duk an yi haka. Idansa ya kaɗa sosai, ya ƙara duban hotonsa da Darin yana tuna irin rayuwar da suka yi. Wanda sai gashi yana son tuno abu ko tambayar wani abu, amma sai ya kasa ko kuma ya mance. "How is this possible, Hisham?" Hisham ya girgiza kai kaɗan. "Ba ka hayyacinka ne, Haidar. Ka ga wannan?" Ya ƙara shi yana nuna masa baƙar tukunyar da ta fashe. Haidar ya tako yana duban abin da mamaki. Abin da shi bai taɓa yadda ana yi wa mutane ba ma balle har yayi tasiri a kansa. Hisham ya ci gaba. "Kwanaki 3 kenan ba mu haɗu da kai ba. Na je asibiti wajen ɗaya matarka da ke kwance a asibiti, a tunanina zan same ka a can, ban same ka ba. Asali ma likita ya sanar da ni ka ɗauki matarka kun tafi, babu wanda ya san inda kuke. Sosai na yi tunanin nan gidanka ka kawo ta, watakila ka haɗa ta da matarka Darin. Da na zo sai na tada Darin riƙe da wannan kaskon da kake gani, tana ta wasu sambatu da ya fi kama da tsafi. Kamar ma yare take, don ban fahimci me take cewa ba. Sosai jikina ya bani wani abu ba daidai ba ne, musamman yadda take ta ambatan sunanka, ga yare tana yi, ga kuma wannan tukunya a cikin hannunta. Ko da ta gani ta razana sosai, nan na fahimci zargina akan ta gaskiya ne. Shine kaga ina kokawa fasawa, har Allah ya taimake ni na nasarar fasa wannan kaskon, wanda ko shakka babu na tsafinta ne." Hisham ya numfasa don har lokacin Haidar bai iya cewa komai ba. "Ka gode wa Allah, Haidar, da ya maida mata sharrinta kanta." Ya yi magana yana dafa kafaɗar Haidar. Haidar bai ce komai ba sai koma falon da ya zauna akan kujera ya ƙura waje guda ido, har lokacin bai dawo daidai ba da alama. Hisham ya dafa shi kaɗan. "It's not easy. Abin da kake going through ba abu ne mai sauƙi ba, Haidar. A ce ka zauna da mace aƙalla tsawon watanni 6 ba tare da sanin ya aka ka aure ta ba, akwai tashin hankali. Amma na maka alƙawarin za ta biya abin da ta aikata maka, abokina. I will look for her duk inda ta shiga ta fita kuwa. Ba za mu ƙyale ta ta tafi a banza ba." Ya miƙe yana jinjina kai alamun tabbatarwa. Lokaci guda ya sa kai ya fice da zumman neman Darin. Kai ka ce da gaskiya zuciyarsa ya damu da Haidar ɗin ne. Haidar ya bi shi da kallo har ya ɓace masa ba tare da ya ce komai ba. Ya jima a zaune a wajen yana ta kallon hotonsa shi da Darin. Ba zai ce ga abin da ya ji ba, sai dai wannan nauyin da kullun da kirjinsa ke masa ya ji kamar an ɗaga masa wani abu mai nauyi ne. Like he's free from captivity. Amma freedom ɗin da ba zai ce ga masa ba. Jiki ba ƙwari ya miƙe ya fice daga gidan ba tare da ya jira dawowar Hisham ba. A ɓangaren Hisham kuwa ya fita ne don ya cimma Darin, don ya san yadda zai bullo mata kafin ta yi gangancin ɓata masa shirinsa. Sai dai ko da ya fita bai cin mata ba, ga wayar ta bata shiga. Ya yi ta buga tsaki, ya yi saurin dawowa ga Haidar don ya samu ya ji ina ya kai Ummul ya ɓoye. Sai dai yana dawowa ya ga wayan babu Haidar, babu dalilinsa. Ya buga tsaki yana naushin kujera da hannunsa. "Damn you, Haidar! Damn you!" Ya duk abin da zai yi ne don ya gano inda Haidar ya ɓoye Ummul, amma da alama Haidar ya fice ya tafi ba tare da ya jira dawowarsa ba. Bayan duk abubuwan da yake wa Haidar, amma ya zaɓi ya riƙa yin abubuwa ba tare da ya sanar da shi ba. Haka ya dinga tsaki da bai cimma Darin ba, bai kuma tada Haidar ba. Ficewa yana dialing ɗin layin Anisa. A ɓangaren Haidar kuwa, ko da ya ƙaraso gidan zama ya a baranda da ke nan wajen gidan. Bai bi ta kanta ba, bai neme ta ba, sai ma zama da ya ɗora hannayensa akan ƙafafunsa kansa kife.
Kamar mara lafiya ko wanda ke cikin yanayi na damuwa. Ta windo ta hango motarsa. Ta yi mamakin jin bata ji shigowarsa ba yau. Ta yi saurin miƙewa ta yafa mayafin doguwar rigar da ta nufo waje. Nan ta gan shi zaune ya kifa kansa, ga tsuntsayen da yake ba su abinci sun kewaye shi, amma ba abincin yake ba su ba. Sosai ta ji mamakin ganinsa haka. Sai ta soma takowa cikin sanda kamar mai tsoro ta ƙaraso da sallama a bakinta. Amma sai ta ji shiru bai amsa ba. Ta ɗan yi gyaran murya ta ce, "Ka min izinin zama?" Nan ma shiru bai amsa ta ba. Amma sai ta yi ta maza ta zauna daga gefen shi tana sata kallonsa ganin ba zai amsa ta ba. Har lokacin kansa a kife yake, bai ɗago ba, bai ce da ita komai ba. Ta ɗan sha jinin jikinta, sai ta koma kallon yadda tsuntsayen suke ta kewaye shi alamun suna jira ya ba su abinci. Ai Ummul Khairi kina da ƙoƙari. Yau kuma ko da wace Haidar ya zo? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.
Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi. Taku har.